Babul ghadabi idan tuhikat hurumatu shar'i, babin da yake magana akan dan adam ya nuna fushinsa idan an keta alfarma ta shari'a, wal intisar li dinillah, kuma ya nuna farin fushinsa lokacin da yake ƙoƙarin taimakawa wata mas'ala ta addini. Qala Allah ta'ala: wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Allah maɗaukaki ce dukkan wanda ya girmama alfarma ta addinin Allah, fa huwa khairul lahu 'inda rabbih, hakan shi fi masa alkhairi a wurin ubangijinsa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In har za ku taimaki addinin Allah, shari'ar Allah ta tsaya a ban kasa ana aiki da ita, to kuma Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da dagadugan ku. Ma'ana ya kamata ku nuna damuwar ku dan addinin ya tsaya, ku nuna bakin cikin ku idan an saba wa Allah, ku nuna farin ciki idan an yi wa Allah da'a, ku nuna bakin ciki lokacin da mutane ke aikata bid'a da sako da shirka, amma ku nuna farin ciki in kun ga mutane akan doran tauhidi, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fil babi hadithu Aisha as-sabiq fi bab al-afwi. Wannan babi ya dace a cikin sa ka kawo hadisin ummuna Aisha wanda ya riga ya gabata a babin afwa. Wa Nabi Mas'ud عقبة بن عمرو البدري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إني لأتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا، فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ، فقال: يا أيها الناس، إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Mas'ud, shine Uqba ibn Amr al-Badri, Allah ya kare da a gare shi. Yace: ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sai da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Faqala, sai ya ce: inni la ata'akhkharu an salati, ƙoƙarin korar mutane daga ayyuka na alkhairi, ƙoƙarin korar mutane daga yin aikin addini. Fa ayyukum amma nas, a cikin ku duk wanda yawa mutane limanci, falyujiz, to ya takaita karatun sallarsa, kar yayi da yawa yadda zai wahalar da mutane. An gane ko? Fa inna min wara'ihi al-kabira, domin a bayansa akwai dattijo wanda in tsayawa ta yi tsayawa ta yi masa yawa, wa sagira, akwai yaro ƙarami wanda shi ma ba zai iya jurewa tsayawar da yawa ba, wa zal haja, da kuma ma'abucin buƙata kamar mara lafiya ko wani da yake son a gama sallah ya je wani abu. To da haka fal yujiz, sai mutum ya takaita. Ina fata mun fahimta. A nan gurin kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zargi ga limamin da ya tsawaita sallah tsawaita da ta wuce kima, har hakan ya haifar da wani ya ki zuwa masallaci, yayi hasarar jam'i. Shi yasa sai manzo Allah ya kausa harshe akan wannan. A nan gurin ba za a ci mutuwa sai a yi haƙuri, tunda wani abu ne da ya shafi addini, dole manzo Allah ya kawo yadda za a magance abu. Idan littafin ku irin nawa ne, a can kasa Malam Nasiruddin Albani ce fal yujiz, haka hadisin ya ce a nan. Wa fil Bukhari, arwal Bukhari, fal yatajawwaz, duk dai ma'anar su ɗaya. Sai ya ce ai fal yaqtasir ala ma sabata fi sunna, ya takaita akan irin abin da ya tabbata daga bakin annabi, akan aikin annabi, la yazidu alaiha, kada ya ƙara akan yadda annabi yayi, ma itimamil arkani wa sunan, tare da suka rukunan sallah din da sunnoninta. Wannan jawabin na Sheikh Albani yana da amfani, saboda mu yanzu a wajen mu idan aka ce fal yujiz, sai wani ya fahimci abin ana nufin ka riƙa karanta su qul huwallahu sai na qala alam tara kaifa da su, wato ainihin qul ya ayyuhal kafirun da su idza ja'a nasrullahi, dan manzo Allah ce fal yujiz. To shi ko fal yujiz din a ma'aunin annabi, ba a ma'aunin ka ba ko a ma'aunina. To sai mu karanta cikin littattafan sunna ya annabi yake karatun sallarsa, karatun sallar asuba da karatun sallar asar da karatun sallar magariba, mu ga wani irin surori yake karantawa. To kaga wannan sai ya baka ma'anar, sai ka gane me ake nufin takaitawa a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali a sallar asuba manzo Allah yana karanta Qaf wal Qur'anul Majid a sallar asuba. Wannan auren annabi takaitawa ne, bai yawa ba, bai kuma yi kaɗan ba.
A ranar Juma'a a sallar asuba a raka'a farko zai karanta Fatiha da suratul Sajada, Alif lam mim tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu, zuwa ƙarshen sura. A raka'a ta biyu Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura zuwa ƙarshe. Kuma a wurin annabi wannan takaitawa ne, bai yi kaɗan ba, bai yawa ba. A sallar Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta Fatiha da suratul Juma'a a raka'a farko, a raka'a ta biyu ko Fatiha da hal ataka hadisul ghashiya ko Fatiha da washamsu wa duhaha. Kuma a wurin annabi wannan takaitawa ne, tunda ya ce lalle limami ya takaita Juma'a. A wurin annabi wannan sai takaitawa. Tare da haka kuma zaka cika ruku'i, cikakken ruku'i, zaka cika sujada, cikakken sujada. In kun karanta sifatu salatin nabi za ku ga yadda annabi idan yayi karatu, kamar a raka'a farko ya karanta Fatiha da alif lam mim as-sajda, kaga kuma a raka'a ta biyu ya karanta hal ata alal insani, kaga bata kai wancan tsawo ba. To idan ya zo ruku'i, dadewar da yake a ruku'i kusa da dadewar da ya a tsayuwar sallah ne. Ko idan a tsayuwar sallah misali yayi minti 5 a cikin raka'a, to idan ya zo ruku'i zai minti 3. Idan a tsayuwar sallah yayi minti 10 a cikin raka'a, to idan ya zo ruku'i kuma zai minti 7. Idan kuma ya zo sujada kuma sai ya yi minti 5. Ma'ana tsayuwar ta fi daɗewa, ruku'i na binta wajen daɗewa, sujada kuma ita ce a ƙasan su wajen daɗewa. To kaga yadda fiqhun sallar annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Dan kar mu fahimci wannan hadisi a yadda yake a garin mu, yawanci abin da yake cutar da nassin shari'a mutum ya fassara shi a ma'aunin shi na garin su. Ina ba za mu fahimta. Sai ka ce an ce falyujis falyujis, tunda kaga mu nan gurin ya riga ya zama al'ada. In dai sallar magariba ce kowa san me za a karanta. Duk wanda ya tashi a ƙasar Hausa ya san abin da limamin ke karanta a sallar magariba. Raka'a farko Fatiha da inna anzalna, raka'a ta biyu Fatiha da me qul huwallahu. Shikenan. Wajen za a ba na kazalika yafa aluna. Idan a sallar isha'i ne raka'a ta farko Fatiha da wadduha, a raka'a ta biyu Fatiha da alam nasra. Shikenan. Wannan shine al'ada, haka ake ta yi a ko ina, birni da kauye. In ba inda sunna ta zo ba za ka je yau ka ji can, gobe ka ji can, sai ka ji kawai ka san ma me ake karantawa. Da liman yayi kabarta ka san me zai karanta maka. Amma yana daga cikin alherin da sunna ta kawo, za ka ji can ka ji can, aje da kai alqur'ani ko ina da ko ina. To amma dai abin da nake so in kai gare shi a nan, yayan uwa, kar mu fahimci takaitawa ko gajarta sallah, takaitawa irin tamu ko gajartawa irin tamu, a zo a yi karatu ɗan kaɗan wanda kuma waɗansu su rasa sallah ɗin, ko kuma a zo a yi ruku'i ba a cika shi ba, ko a yi sujada ba a cika ta ba. Kawai an fahimci cewa manzo Allah ya ce a takaita tunda akwai tsofaffi, sannan kuma akwai yara, sannan akwai ma'abutan buƙata. Idan muka fahimci wannan haka to mun yi kuskuren fahimta. Sai mu tashi sai mu duba ya annabi ya aikace, tunda dai akwai babuka a cikin littattafan hadisi da na fiqh da suke magana akan kaifiya na qira'an nabi a cikin salloli. Sheikh Nasiruddin Albani duk ya tara yadda annabi yayi karatu a cikin kowace sallah. A sallah azhar ga irin surorin da yake karantawa, a la'asar haka, a magariba da isha'i haka, a asbahi haka. To wannan sai mutum ya ɗauki wannan a matsayin sa na liman, ya masa kyakkyawar fahimta, kuma ya zo ya aiwatar da shi a aikace. To wannan shine ijazi. Ina fatan mun fahimta. To yanzu a nan gurin kuma a cikin sallolin manzo Allah na mai da sallar asubahi ya zanto karatun sa ya fi na kowace tsawo. Karatun da yake a cikin sallar asubahi ya tsara wanda ake yi a sauran salloli tsawo, saboda mai rakawoyin ta guda biyu ne dan mutane su samu sallah. Sabanin azhar da la'asar da isha'i rakawoyin su huɗu ne, kafin a kare wani zai zo samu. To a can da aka rage adadin rakawoyi sai aka cike gibin da mai dogon karatu. To wannan duk limamin da yake haka to yana da fiqhun sallah kenan a yadda yake a sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma manzo Allah ya faɗi wannan magana ta takaita dan su waɗansu saboda kwaɗayin Qur'ani din kila mutum ya karanta abin da yawa. Idan ka samu wanda yake jin daɗin tilawarsa ba sai ya raraka ba ku ta tafiya ba abin da ya dame shi, maimaita tilawarsa yake. Ku kuna jin jiki, shi kuma yana maimaita tilawarsa. To shi yasa sai manzo Allah ya bayar da geji cewa ya kamata a takaita. Ina fata an fahimta. Wato dai mu ɗauki abu a yadda yake ba a yadda muke zaton shi ko yadda ake yi a garinmu ba.
Karanta rubu ba kan sura ba kamar da kan izu ke ɗaukowa, to idan karanta rubu'i ya taƙaita ko ya?
Kwarai da gaske, idan mutum ya karanta rubu'i ya takaita, ya takaita. Domin idan ka ɗauki suratul sajada ai ta fi rubu'i, ta fi rubu'i, yawan ta ya fi rubu'i. Idan ka ɗauki qaful qur'an al-majid ai ta fi rubu'i. Ina fata mun fahimta. Haka idan ka ɗauki iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar ita ma ta fi rubu'i, kuma duk manzo Allah na karanta wannan gaba ɗaya a cikin ruku'i.
A cikin raka'a ɗaya kai nake so in ce a sallar farilla. An gane ko? Yana karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, yana karanta qaful Qur'an. Karanta su kaga kenan sun fi rubu'i kuma yawa. Ashe idan mutum ya ɗauki rubu'i a matsayin ma'auni a sallar asuba yayi, abinda bai kai rubu'i ba a sauran salloli kuma yayi. Amma sallar asuba ana son kan karatun ta ya zanto yana da tsawo sama da sauran. Sai dai kar mutum ya zo ya ce sai ya karanta izifi guda a cikin sallar asubahi, ya karanta nisfi a raka'a farko, rabin izi kuma a raka'a ta biyu. Wannan kuma zai tsawaita matuƙar yana yin karatu ne na zazzai, to ko mutane za su wahala da yawa. Sai ya tuna cewa a cikin mutane akwai tsofaffi, akwai marasa lafiya, akwai kaza, akwai kaza da manzon Allah ya bayani. Ina ga mun fahimci wannan. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min safar. Aisha Allah ta kare da gare ta tace manzon Allah ya dawo daga tafiya. Wa qad satartu sahawatan li bi qiramin fihi tamathil. Ni kuma wato wani falo nawa na masa sutura, na rufe shi da wani labule, a jikin labulen akwai hotuna, su ne tamathil, hotuna na ababen da suke da rai, ko hoton ɗawisu, ko hoton damusa, ko hoton kifi, ko hoton wani abu cikin halitta. Falamma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya ga wannan labulai, hatakahu, sai ya kece shi, wa talawwana wajhuhu, fuskar salaunin ta ma ya canja saboda fushi. Wa qala, ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, ashaddun nasi azaban inda Allah yawm al-qiyamah, mafi tsananin mutane wajen azaba ranar tashin kiyama, allazina yudahuna bi khalqillahi, sune wanda suke kwaikwayon halittar Allah, su zo su zana kifi, su zana damusa, su zana zaki, ko su zana gwamna, ko su zana sarki, ko su zana shugaban kasa, ko su zana wani dan majalisa, ko su zana wani shehi, ko su zana wani liman, duk sun shiga ciki. Kowa aka zana mana haɗo gaba ɗaya ba kar a ce an ƙyale banda limamai, ko liman ka zana to ka saba manzon Allah. To kaga wannan abin yau ya zami duk inda zaka je gidajen abokananka, gidajen ƴan uwanka, gidajen wani abu, zaka je ka ga wani babban mutum, wani mai son wani wanda ya iya drawing yana son ya samu kuɗi, sai ya zana shi ya karya hula, sai a kawo kuma a sa ƙato a falo. Duk irin wannan suna nan da yawa. Ana yi wa 'yan siyasa, ana wa 'yan kasuwa, ana yi wa malamai wani lokacin, malaman da ba su fahimci sunna ba kenan, ko sun fahimce ta a gungunce ba yadda take ba, suna da'awarta amma ba su gane ta ba. Manzo Allah ya fushe ce ashaddun nasi azaban, wanda suka fi kowa tsananin azaba yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, allazina yudahuna bi khalqillah, su waɗanda suke kwaikwayon halittar Allah, wato masu zane din kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Mala ya ce as-sahawatu, abinda ake nufi da as-sahawa da sin da kuma ha babba, kasuffati takunu baina yaday al-bayt, wato kamar wata rumfa da ake a ƙofar daki, kamar wato me zamu ce mata, a ƙofar daki idan aka yi wata yar rumfa wadda ta haɗu da ɗakin, ita ce as-sahawa a larabci. Baranda kenan. Wai na ji baranda turanci ne ko? To baranda me a Hausa me za mu ce kenan? A farfajiya ai fili ne. Farfajiya, rumfa, to kuma rumfa ba lalle ba ne ta zama a ƙofar daki. Sai mun yi a hankali, Hausar mu dai kan tana nema ta tafi gaba ɗaya. Duk waɗannan abubuwan na yi ta tunanin su, duk abin da kuke faɗa, ku ce rumfa, ku ce farfajiya, farfajiya fili ne, rumfa kuma ta iya wa eh tana hadar daki, ta iya wa kuma ba ta hadar daki, duk sunanta bai rumfa. Shigifa. To shigifa. Kun dai gane me yasa hawa? Yawwa. Rumfa da ake yin ta a haɗa ta da ɗakin, sawa'un da kwano aka yi ta da bono aka yi ta, tana haɗar ɗakin kamar an ɗan haɗa ta ne, kamar wani attachment ne da ɗakin, ko ba haka ba? To wannan ita ce dai sahawa a larabci. To ita Aisha sai take son ta ƙawata ɗakin ta, annabi zai dawo daga tafiya a tare shi da wani yanayi wanda zai ji daɗi, saboda yayi kwana da kwanaki baya gida. Hatta nan ɗin rumfar kanta da za a bi a shiga ɗaki sai da aka sa mata labule. To sai dai manzo Allah ba labulen yake inkari ba, abin da yake inkari hoton da ke jiki. Ita ta yi dan annabi ya ji daɗi, amma sai aka yi rashin sa'a ta saba shari'a. Tun ta saba shari'a, annabi kuma sai da nuna farin cikin shi, baki damuwarsa kai. Duk da yake son ummu na Aisha, amma sai da nuna damuwarsa. Ya keta daidai wannan hotunan ya yaga haka. Sannan ya faɗa azabar da Allah ya tanadi ga masu irin wannan zanen. Ina fata an fahimta. Ashe kenan wannan ya nuna Ba shi halatta a jikin labule ka sanya mai hoto, ko wani irin hoto ne, sai fa in hoto ne na abin da ba mai rai ba, kamar duwatsu, kamar itace, bishiya kenan, kamar wani ruwa, kamar hoton girgije da sauransu, ababen da ba masu rai ba. Amma duk abin da yake mai rai, tun daga ɗawisu har zuwa dukkan wata halitta, kifi da Musa menene, duk bai halatta ka zana su ba a jiki, ko da zane ne na hannu, ko da zane ne da aka fitar da fasalinsa a jikin saƙa dama na ɗinkin na abin, inda ya rataye shi za a yi, bai halatta ba. A'a, ana maganar zane ma, ballanta na hoto. Hoto kan ya fito da sura ma sosai sosai, bai halatta ba. Ko da a tamfa ce aka yi mai hoto ko wani yadi mai hoto na mutum ko na wani abu halitta, bai halatta ba a yi labule da shi. Amma ya halatta in a jikin zanin gado ne, tunda kwanciya aka yi, shi labule yana gashi yana kallon mutum, zai iya ɗaukan wata siffa ta a girmama abu. Amma in an kwanta a kan shi ko matashin kai da shi, an tumurmusa shi kenan. Saboda haka ba ba shi kowace irin daraja ba. Ina fata an fahimta. Wannan idan an yi shi a jikin abin nan zanin gado ko rigar fulo, wannan babu laifi. Amma a kafa shi ko a rataye shi ko a jikin labule ko haka kawai a rufe shi haka, shi bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Kuma sannan shi kuma labule ma ko ma dukkan wata sutura, sutura fa dama kowace irin sutura ce, ya halatta a yi labule da ita in ba almubazzaranci, sannan in akwai ƙofa a wajen ko windo. Amma haka kawai a samu wani katon kilishi a kafa shi a jikin katanga inda babu labule, shi kuma wannan shi ma duk haramun ne. Karara mun karanta wannan a baya, hadisi ya nuna haramcin sa. Wannan ko ba hoto a jikinsa haramun ne. To kuma inda hoto ya zama haramun ninki nawa? Ninki bi kenan. To kaga dukkan waɗannan kayayyakin ado dai ya kamata mu tsaya a iyaka inda shari'a ta ba mu dama, ba irin yadda muka ga ana yi ba, bai kamata mu yi ba. Kun gane? Wa anha anna quraishan ahammahum sha'anul mar'ati al-makhzumiyyah allati saraqat. An karɓo hadisi daga ummu na Aisha, take cewa lallai Quraishawa ya dame su sha'anin matar nan yar Bani Makhzum wadda ta yi sata. Ya damu Qurayshawa, wata baiwar Allah ce, tana daga cikin Bani Makhzum, kuma suna cikin manyan mutane cikin Qurayshawa, ta gashi kuma ta yi sata. Faqalu, sai suka ce, man yukallimu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa za a samu ya je wa manzon Allah magana? Wato annabi na musu kwarjini su duka. Shi yasa wani daga cikin sahabbai ya ce mukan so irin mutanen ƙauyen nan su shigo gari su zo wajen annabi, saboda su in sun shigo tambaya kowace iri yi suke, sai kuma zalla sai ba su ansa, sai mu samu ilimi mai yawa. Amma mu da muka san kimarsa da darajarsa da yawa, kwarjininsa na hana mu yi tambayar wani abu. Kun gane ko? Wannan sai ƙara nuna maka bambanci tsakanin yadda sahabbai na cikin gari suka mu'amalanci manzo Allah da kuma al'arab. To yanzu gashi wannan mace dai su a fahimtar su eh sun yarda a yi haddi, amma wata babbar wata ce ta fito daga babban gida, ya za a yi da ita? Waɗansu da suke da wannan fahimtar, ta fito daga babban gida, ta fito daga cikin Bani Makhzum, man yukallimu fiha Rasulullah, waye zai je wa annabi magana? Dukkanin su kowa annabi da masa farjini, ba za su iya zuwa su yi magana ba. Faqalu, sai suka ce, man yajtari wa alaihi illa Usama bin Zaid hibb Rasulullah. To wani ne zai iya yin ƙarfin halin yawa annabi magana? Ba mai iya yin wannan sai Usama ibn Zaid hibbu Rasulullah, wanda an san annabi na matuƙar son shi irin yadda yake matuƙar son mahaifinsa Zaid bin Haritha. Fa kallamahu Usama, sai Usama yawa annabi magana. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da Usama, atasfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala? Yanzu kana neman ceto ne cikin wani haddi cikin haddodin Allah? Kana nufin ka zo ka sa baki saboda matsayinka a wajena in yafe wata doka ta Allah, a yi rangwame kar a yanke mata hannu? Sun maƙama, sannan sai manzon Allah ya tashi, fakhtataba, sai yi wa mutane huɗuba. Sun maƙala, a cikin huɗubar ya ce, ahlaka man kana qablakum annahum kanu idza sarqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idza sarqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda. Manzo Allah ce kusan dai Abinda ya halakar da waɗanda suke kafin ku sun kasance idza sarqa fihim sharif tarkuhu, idan babban mutum yayi sata sai su ƙyale shi, dan shi dan ya fito daga babban gida. Idan babban mutum mai daraja yayi sata sai a ƙyale shi. Wa idza sarqa fihim ad-da'if, idan mai rauni talaka wanda ba dan kowa ba yayi laifi kuwa, aqamu alaihi al-hadda, sai su tsayar da haddi a kansa, sai an yi masa haddi. Waimullahi, ya ce ina rantsewa da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, inda Fatima yar Muhammadu za ta yi sata to da na yanke mata hannunta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kaga babu gudu ba da baya kenan. Wannan shine no going back wajen shari'a, ko ba haka ba? Su waɗancan suna ganin cewa tunda yar Qurayshawa ce, ko dan hikimar da'awa kila a ƙyale ta dan saboda iyayenta ko sa shiga musulunci, ko wanda suke adawa da musuluncin su rage, ko menene, manzo Allah ce babu ja da baya, tunda dai ita musulma ce sai an yanke mata hannu. Kuma ya nuna abin da ya halakar da mutanen da suke kafin mu da saboda wariya. Idan mutum dan babban gida ya laifi sai a ƙyale shi, idan dan ƙaramin gida kuma ya laifi din da sai a mai, sai a tsayar da haddi a kansa. To duk lokacin da aka ce doka tana shafar talakawa ne na ƙasa, ba ta shafar waɗansu manya-manya, to wannan doka ta zama ba dokar Allah ba. Sannan kuma wannan ya zama babbar alama ta hallakar wannan al'ummar, ta lalacewa da koma bayan al'umma. Alamar gwamnati za ta ci nasara, alamar al'umma za ta ci nasara shine doka ta shafi kowa da kowa. Duk wanda ya yi wani abu kuma ya tabbata ya yi, kar a ji kunyarsa, kar a kare wa mutane kwarjini, a faɗa gashi an yi masa kaza, uquba akan laifi kaza da yi, to sai kowa ya shiga taitayinsa. Kuma ku sani wani abu, yanzu da ce laifi talaka ɗaya ya yi laifi, ka yi masa haddi akan laifin da ya yi, da kuma wani babba guda ɗaya ya yi laifi, ka yi masa haddi akan laifin da ya yi, wanne zai fi tasiri? Na babban zai fi tasiri. Saboda yi wa talaka laifi baya sa, yi wa talaka kai uquba da haddi baya sa manya su daina, amma yi wa manya na sa ɗaruruwan talakawa su yi su daina. Sai kai wani ma muke nan ba, ka ga abin da aka yi masa, to ballantana mu. Gari ne kuma da. To babu abin da yake da tasiri ya ƴan uwa irin doka ya kasance ba ta san kowa ba, babu wani sani babu sabo, duk wanda ya ba daidai ba za a yi masa, ko dan wanda ne ko dan gidan suwaye. To wannan yakan taimaka mutane su zauna lafiya. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم راى نخامة في القبلة. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya ga wata majina da aka tofa a alqibla, fa shakka zalika alaihi, har sai hakan ya damu annabi, hatta ru'iya fi wajhihi, har sai da aka gane hakan a fuskarsa. Fa qama fa hakkahu bi yadihi, sai ya tashi ya sa hannunsa ya goge wannan majina da aka tofa a masallaci. Wato a masallaci ne wani shigo bai sani ba ne, yana ƙoƙarin tofarwa waje ne kawai sai ya tofa a bangon masallaci na inda alƙibla take. Annabi na ganin abin ransa, kowa ya ga annabi ya ga adame ki, waye wannan kaza, haka dai alamu da ke nuna ya damu. Sannan sai tashi da kansa ya goge. An gane ko? Fa hakka hu biyadihi, ya kankare wannan tofin majina din da hannunsa. Ma'ana kaga abin ya bushe, amma annabi bai ƙyale sai da ya mai, sai da ya kankare. Fa qala, sannan ya ce inna ahadakum idza qama fi salatihi, ɗaya daga cikin ku idan ya tashi a sallarsa, fa innahu yunaji rabba, ya sani cewa yana munajati ne da Ubangiji, tattauna suke shi da Allah. Wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, kuma Ubangijinka yana tsakaninka da alqibla lokacin da kake sallah. Fala yabzuqanna ahadukum qibala alqibla, kar ɗaya daga cikin ku da zai yi tofi ko na mazana ko yawo a inda alqibla take. Walakin an yasarihi, in har wani abu na ka tofar ya zo bakinka to ka tofa a hagun ɗinka, amma kar ka tofa kana fuskantar gabanka. Thumma akhadha tarafa ridaihi fa basaqa fihi, sannan sai manzon Allah ya ɗauki gefen tufafinsa ya yi tofi a cikinsa. Thumma raddahu ba'dahu ala ba'd, sannan ya lallabe shi ya sa a jikinsa. Fa qala, sai ce au ya fa'alu haka, ko yayi haka. Wato yayi ne dan karantaswa. Abin nufi idan kana cikin sallah bai dace ba, ba daidai ba ne ba, haramun ne ka yi tofi a alƙibla, sawa'un wannan tofin majina ce ko yawo ne. Idan wani abu ya kama ka na ka tofar, ina da kamata ka tofar? Hagun ɗinka. To amma ta iya kuma a hagun ɗinka a cikin sahu kake kana tare da mutane, In zaka tofa hagu zaka tofa wani, sai ka yi yaya, sai ka sami hannun rigarka makekiyar malam malam, sai ka tofa, sai ka dukunkune ta ka saɓe. Ma'ana kana cikin sallah ne. To amma a nan gurin idan kana da hankici fa cikin aljihunka ko kana tissue paper cikin aljihunka, sai ka fito da ita, sai ka tofa a jiki, sai ka mayar cikin aljihunka, ka ajiye, ka ci gaba da sallarka. Idan tofi ya gama ka cikin sallah haka zaka yi. To kun ga wannan hadisi ya ce me? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ina magana cewa idan kai tofi a cikin sallah kai kari sai kai sujada ba'di. Manzo Allah bai ce ba a gurin. Amma su malaman da suke cewa ba a yin tofi a cikin sallah dan kai tofi wai kai kari, aka ce me karin? Sai suka ce wai lokacin da kake tuk an samu ta da fa, to sai ka ce to ta da fa me ma'anar su? Zance ne wannan shi kuma tuk me ma'anarsa? Hausa ne, Turanci ne, Larabci ne? Ashe ba magana ba ce, ba wani yare ba ne ba, kawai tofi ne. Da haka babu wani sujada ba a akan mutum dan yayi wannan. Wal amru bil busaqi an yasarihi, umarni da cewa mutum yayi tofi a hagun dinsa, aw tahta qadamihi, ko kuma ƙarƙashin tafin kafarsa. Wannan ga wanda suke sallah inda babu shimfiɗa kenan. Sai mutum ya tona tafin kafarsa sai ya tofa, sai ya bayar da kasa ya rufe. Kaga zai ci gaba da sallarsa dan wurin da yake yashi ne kuma babu shimfiɗa. Kun gane ai? Fi ma idza kana fi ghairil masjid, wannan ana nufin idan a wajen masallaci ne kenan. Wa amma fil masjid, amma a cikin masallaci, fala yabsuqu, ba za a yi tofi illa fi thawbihi, sai da cikin tufafinsa. Dan ba za ka tofa ba a kasa cikin masallaci, ka sa masallaci da sannan ba za ka tofa ba a gunka tunda akwai waɗansu tare da kai. Kuma nan ɗin ma in ma ba kowa, kai kadai kake sallar, kuma ne zai fada kasa a cikin masallacin, ka sa masallaci da a lokacin sai dai a cikin tufafinka, ko kuma kamar yadda na faɗa, in kana da ɗan wani kyalle a cikin aljihunka ko wani tsumma ko wata takarda, ka tofa a cikin ta, ka tattare ta, ka sa a aljihunka. Wannan shine abin da zaka yi idan kana cikin sallah. A dai wannan hadisi mun ga yadda manzo Allah ya nuna bacin ransa saboda mai an yi ba daidai ba. A nan ba za ka ce ka yi haƙuri mana, a'a, ai ba magana haƙuri da an keta alfarmar Ubangiji, dole a nuna bacin rai akai dan mutane su daina. To ana ganin wurin a nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ya ce me matsayin fushi da nake yi in na ga mutum yana wulaƙanta sallah amma na kan kasa yi masa magana? Fushi da kake yi lokacin da kaga wani ya ɓata sallah ko ya wulaƙanta ta, wannan fushi ne da yake da muhalli cikin addini. Cikon ladanka a nan gurin shine sai kai masa magana, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, kai kana da lada a wajen Ubangiji. Don ba zai yiwu ka ga mutum ya yi abin da ya saba ba kuma ka yi shiru ka ƙyale shi. Yadda ka nuna damuwarka akan ya saba, ya kamata kuma ka faɗa masa yadda zai ya gyara. Kai kuma in ka tashi faɗa masa ɗin, sai ka faɗa masa ta hanyar da zai amince, da daddaɗan zance da hikimar magana, ta yadda zai ga ba so kake ka wulaƙanta shi ko ka nuna shi jahili ba ne, ko da ko jahilin ne, amma dai zaka dan bi ta hanyar da zai iya karɓar maganar ka dan ka samu cikakken ladanka. Me matsayin hoto? Na sha yin magana akan matsayin hoto, cewa hoto dai ana yin sa ne idan ya zama larura, kamar za ka yi ID card, za ka yi passport ko wani abu na larura da ake buƙatar hoto a kai saboda wani hulɗa cikin hulɗoɗi na rayuwa ana buƙatar hoto, to sai ka je ka ɗauka. Amma in ba haka ba, bai kamata kawai ka yi ta ɗaukan hoto ba. Wannan idan yana karatun Qur'ani sai ya yi ta jin hamma. A'a. To idan barci ne ai sai ya kama, sai ka kwanta kai barci, idan ka tashi ka yi karatu. Idan kuma shaitan ne kawai yake neman yaudare ka, ka ci gaba da yi, za ka ga ka daina. Dan kana ci gaba da yi sai ka daga daga murya, daga murya din korar shaitan da yake yi, daga murya wajen karatun Alqur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita gidan Abubakar Siddiq da daddare yana kiyamul layl, amma yana karatu kaɗan kaɗan, sai ka matsa kusa da shi kake ji. Ya fita gidan Umar dan Khattab, shi kuma ya buɗe muryarsa gaba ɗaya yana yi. Da safe sai manzon Allah ya kira wasu, ya ce kai Abubakar, me yasa kake yin murya ƙasa ƙasa lokacin da kake cikin karatu na kiyamul layl? Sai laqad asma'tu man najaitu, wanda na yi munajati da shi kam ai ya riga ya ji, shi kawai nake buƙatar ya ji, sauran wanda ba su ji ba kuma ban yi musu laifi ba.
Ma'ana ina yin sallar ne don Allah, ko mun kankanta murya ta kuma me Allah ya ji. Sai kuma ya kalli Umar dan Khattab ya ce kai ko me yasa? Sai ce li uqizal wasnan wa atrud shaytan, dan in farkar da mai barci shi ma ya kishi ya tashi ya sallar dare tare da ni, kuma dan in kori shaytan. Kaga wannan ya nuna ashe daga murya din wajen karatu yana me da kori shaytan. Sai manzo Allah ce da shi ya ce kai Abubakar dan ƙara daga taka murya, kai kuma Umar rage taka ta yi yawa, a haɗu a tsakiya kenan. Kaga tsaka tsakiya kenan. Yawwa, to kaga daga murya din tsaka tsakiya wannan zai taimaka wajen korar shaytan, ka ji ka daina wannan hamma da kake yi. Wannan kuma yana tambaya akan cewa shi baya zina, amma kuma yana ba da aron ɗakinsa, abokinsa na kawo mata yana yin zina da su. Mai hukuncinsa? Kana da laifi. Asali ma akwai hadisin da ya la'ance ka akan hakan da kake yi, shine la'ana Allahu man awa muhditha. Allah ya la'anci dukkan wanda ya ba da mafaka ga mai barna. Ka ba da gidanka ko ɗakinka a yi zina ko haya ko aro, to kai ma kana da kaso na zunubi na wannan zinar da aka yi. Da haka ya kamata mutum ya hattara. Ko ma ya haka zai zama abokinka bayan yana zina kai baka yi, dan me zaka zama abokinsa? Tunda manzo Allah ce la tusahib illa mu'minan wa la yakul ta'amaka illa taqi. Karka abuta da kowa sai wanda yake mummuni, cikakken mummuni. Ma'ana idan mutum halinsa zina ne, ko dai ya daina ko kuma abotar ku ta yi rauni. Ba wai ku yanke ta yadda zaka riƙa yin gaba da shi ba, amma dai ya ga cewa ya rasa kanka. Inda kullum sai kun haɗu, yanzu sai ya ga kun yi kwana 5 ba ku haɗu ba. Idan ya tambaye ka dalilin sai ka ce gaskiya abin da ya sa ina jin takaicin abin da kake yi na zina. Idan har kana so hulɗar mu ta dawo daidai sai dai ka daina. To wannan wajibin ka ne kai haka a matsayin ka na musulmi mai kishin addini. Wannan na magana akan haƙuri da aka yi. Wata tambayar ma sai ka rasa me hikimarta. To wai mutum zai yi haƙuri yana da matar da yake neman ta da aure, to wajen zance sai wani abu ya faru na rashin fahimtar juna, to yayi haƙuri ko kare haƙuri? Ya rage naka. Tun da ma kaji har yana mata wannan tambayar baya son ta ne. Da na san ta kenan zagar da zan yi mata kenan. A duk wanda yake son ta ai ransa ma baya baci, ko ba haka ba? Ba ma ya zuwa sai yayi fatawar waye haƙuri ko kare haƙuri, tun ya riga yayi kafin yayi wannan fatawar. Amma tun da har yanzu yana tambaya, wani mai hikima ne a cikin littafin sa yake cewa, ya ce idan ka ga masoyi yana kallon masoyinsa da ido biyu, idan laifi da idan kuskure, to ya fara gajiya da soyayya. Ka'idan masoyi ido ɗaya yake da shi, masoyinsa baya mai baya laifi baya kuskure. Ya har kaga ya fara gano ɓangaren kuskurensa, ya ce to ya fara tunanin canza sheka ne kawai. To yana ga in mun bu wancan theory din na wancan marubucin, ma'ana kai ma yanzu ka fara tunanin canza sheka ne, shi yasa har kake tunani kai haƙuri ko kar kai. Wanda yake cewa da Allah a faɗakar da yan uwa da suke mantawa su bar wayoyinsu a buɗe suna ɗaukar hankalin mutane. Gaskiya kam ya kamata duk lokacin da mutum zai zo masallaci ko zai halarci wurin karatu ya kasance ya kashe wayarsa. Yana daga cikin girmama ma shi kanshi abin da ke gaban ka na hadisan manzon Allah. Ka ɗauka cewa a majalisin manzon Allah kake, duk da baka ganin shi da ido, tun da zancensa ake isar maka. Da an jima za a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bai kamata ana karanta maganar manzon Allah kai kuma kana ɗauke hankalin kanka ko hankalin waɗansu sakamakon wayarka da ka bari a buɗe ana ta kiran ka sauti na shigowa, ko shakka babu yana ɗauka hankalin mutane.
Malam, dangane da bulalan nan ta mazinaci, sai an tuɓe shi ne ko da kayan jiki?
A'a, ba sai an tuɓe shi ba, amma kuma kar ya sa kaya masu kauri. Kar mutum za a masa bulala kuma ya je ya sawo riguna uku ko huɗu ko biyar da suwaita don ta kare shi jin sanyi. A'a, za a bar shi da tufafin da zai suturce jikinsa ya rufe al'aurarsa, amma ba zai hana shi jin zafin bulalar ba. Ƙa'ida kenan.
Zabgawa kuma ake yi ko kuwa?
Zabgawa ake, za a samu matsakaiciyar bulala ko matsakaicin mutum, ba mutumin da ya fi kowa ragwanci ba, ba kuma wanda ya fi kowa ƙarfi a garin ba. Ita.
Ko bulala da tawa matsakaiciya, ba yar kankanuwa ba, ba kuma katuwa ba, shirgigiya tsaka tsakiya, kuma a samu matsakaicin mutum shi mai duka din, kuma da zai duka zai duka sosai da za a zafi. Yadda waɗansu malaman fiƙe suke cewa wai a'a, yadda ake yin abin za a samu bulala ne yar kankanuwa, na farko ka tauce zai, sannan kuma wanda zai riƙe bulalar zai haka ya matsayi dantsansa a cikin hamata, sai ya riƙe ta haka da ɗan yatsa uku, wasu da haka, wai da haka ake bulala, wai haka. To a haka ko bulala nan za a mutum zai damu ne? Dan Allah wannan za ta hana laifi? Ko ina Allah faɗa masa haka ko manzansa, ko mutum zama sai hannunsa haka kuma ya riƙe ta haka da ɗan yatsa biyu yana haka can haka. Wannan ba gaskiya ba ne ba, Allah bai ce haka ba, manzansa bai ce haka ba. Bulala za a yi masa tafi sabilillahi, to sai kowa ya gani shi ma ya ji a jikinsa.
Malam, dangane da hadisan da aka karanto akan yin haƙuri idan an shiga alfarman mutum ba ta addini ba, da hadisan da kawo da ayoyi, to kuma da me alaƙa su da wacce ayatul ta kamar ita da alaikum fa tu alaihi bi mithlu da alaikum?
Wannan halacci take bayarwa, amma wannan tana nuna fallar kai haƙuri ya fuka ce karama. Waɗancan suna nuna halaccin ka iya ramuwa, wannan kuma suna nuna fallar kai haƙuri. Kaga ba cin karo da juna kenan.
Tambaya ta ana yawanci a salloli na farilla kamar yanzu sallolin isha haka zuwa magariba. To a lokacin da liman ya karanta wacce bayan ya karanta Fatiha, idan ya ce alaikum lahu ya kamar hakimin, sai ka ji mamu sun ce wa nahnu ala zalika min shahidin. Ya inganta hadisin
Sai ya fito bayan ya sallama ya ce kar wanda ya kara cewa wani annabi na zalika min shahidin. Don wannan bid'a ce, tunda hadisin da nuna haka zaifi ne. Wajibi ne liman ya faɗakar da mamu in ya ga suna kuskure. Wajibi ne liman ya faɗakar da mamu in ya ga suna kuskure ko an faɗa ko an nuna masa suna kuskure.
Assalamu alaikum. Ana wannan hadisin da yake cewa inni la ata'akhkharu an salat yana nuna baya zuwa gabaki ɗaya ko kuma a'a iya tsayawa sai kuma sai an ɗan yi kaɗan da yawa sannan sai zo?
Baya zuwa. Zai iya ɗaukar ma'anar baya zuwa, zai iya ɗaukar ma'anar zai bari sai an yi nisa sannan ya zo ya shiga. Amma dai ƙarshe dai baya zuwa shine yafi, dan saboda in ma ya an yi nisa ya zo ya shiga ba, in dai na son ya samu sallah ai zai zo a samu raka'a ta biyu da shi, ita ma ta biyun kuma za a tsawaita. Shi tsawaita ne baya so gaba ɗaya. Wato na kai wannan bayanin saboda yawancin mutane saboda lagwanci sai ga yanzu sallah ko ya liman ya karanta dan wani abin da bai taka kara ya taka ba sai mutane su damu. Ita kore ai ta damu. Abu guda biyu wato za ka yi mamakin mutane akai, kamar wato ya nuna ba su fahimci roman da ke cikin ababen ba. Abu na farko, idan an zo masallaci an yi kiran sallah ana jiran liman, wato akwai yan wuta ciki da yawa, ai ta motsi, wani an jima ya motsi ya duba agogo, duk magana sai fake a fakaice, ya wani haka ya haka ya leko agogo, sai haka agogo mai ƙarfe na, wai duk abin da ya damu a tada sallah shi ba zai tafi. Ina zaka wutar ciki kaga mutum wato kamar an koro shi. Wai inda a ce misali an kira sallah ta azhar ɗaya saura kwata, za a tayar ɗaya daidai, sai liman ya yi latin minti 1 ko 2, sai dai bi, sai dai samu tun sun shugabantar da wani, ba abin da ya dame su. Kaga nan gurin kuskure ne guda biyu. Su yan bid'a za su tsaya su jira liman din ko za su ƙarfe 2, su kuma Ahlus sunna ba za su kara masa ko minti 2 ba. Kaga su wancan jinkirin ya wuce misali, su kuma wannan ba a jinkirtawa ko musu kara zarata. Menene abin da zai cutar da muhimmin jira liman minti 5? Ka sallar da lokacin nata idan ya shigo ba zai fita ba har sai ta yi awa 2. Kuma mu kuma sallar gaba ɗaya mun yi ta mun gama a cikin minti 15, sai muka jira liman har minti 5 extra akan yadda jiran da muka yi masa na farko, ko muka ƙara ya zama shida. Me abin da ya cutar da mu a cikin wannan? Amma mutane ba su da haƙuri ko su ƙara rashin. Duk wani masallaci na Ahlus suna galibi haka ake, sai dai wani ya fi wani. Wannan kuma ba daidai ba ne ba, kuskure ne.
Wasu ma
Manzo Allah fa ya nuna cewa lokacin da kai alwala ka zo masallaci kake zaune kake jiran liman, zaman da kake rubuta maka ladan da ake kamar kana cikin sallah. Matukar jiran sallah kake to ladan ka kamar kana cikin sallah ne har yanzu. To amma sai ga mutum ya damu ya zaku, Allah Allah yake ai sallah sai tafi. To kuma idan ya tafi suka ga dai yana nan da dan bencin sa kusa da masallaci, kan wannan bencin zai koma ya zauna, ko ta rashin faɗa nan zai koma ya zauna a cigaba da hirar duniya kuma. Amma ya damu ba tare da sallah ba, kawai ai maza a gama kowa ya tafi sa. Wato babu wani jin ruhi na cewa ibada nake wannan zaman jiran liman din ibada ce. Sannan babu ihtirami ko mutuntawa ga shi liman din, kamar zo kai mana sallah ita ce aikin ka, in ka gama babu wata kima kuma. Ma'ana wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne.
Wannan kuskure ne. Ya kamata su limamai din a masallacin Ahlus sunna su nuna wa mutane muhimmancin tsayawa a jira liman idan yayi kuskure. Ko in liman shi zai yi wannan kila sai ta faɗa da mutane. Duk masallaci ya kamata a samu masana, ya kamata duk masallaci a samu dattijai biyu, uku, huɗu, biyar wanda za su tsawatar. Za ka da sai a ba za mu ku tsaya har sai liman ya zo. Akwai lokacin da manzon Allah zai jira har sai Bilal ya je ya taho da shi, ko wani cikin sahabbai ya je ya taho da shi. Dukkan waɗannan ababai ne waɗanda bai kamata ba dai a ce wato mun nuna zakuwa dandanan dandanan a yi sallah kowa ya tafiyarsa, kamar yadda kuma bai kamata ba a jira lokaci da ya wuce kima. Duk lokacin da aka ce an yi kiran sallah yanzu a masallaci, to mafi karanci a sallolin daban da magrib, mafi karanci misali a ce an ba da minti 15 kafin a tayar da sallah, tsaka tsakiya minti 17, ya yi tsawo minti 20 ko minti 22, mafi tsawo kenan. Idan har dama ka'idar mu ne mu jira liman minti 15, minti 15 sai bai zo ba, sai mu ci gaba da jira har zuwa minti 16, har zuwa minti 17, 18, 19, sannan sai mu fara tunanin yana nan ko baya nan. Sannan sai a fara tunanin waye mai kamala da zai wuce, kar wani dan azarbaɓi ya wuce gaba kawai. Ka san mutane suna da wannan ƙarfin halin, musamman a zahar da la'asar, tunda ba a jin karatun kowa. Amma garba kan mutane ba sa kankan ba da yawa, dan za a jona ma da sifika a kusa da makogaranka yi miji, to wannan ba kowa yake kankan ba ba. Amma a zahar da la'asar tunda asirinka a rufe, babu kowa zai iya wucewa yayi ƙarfin hali, ko ba haka ba? To ya kamata mu riƙa, ko da liman bai zo ba, to sai mu duba cikin mu waye ya fi mu kamala, wanda dai ko shakka babu in an tashi shine dai Ustaz din cikin mu, to sai mu saka a gaba. Sai mu ce tunda sallah ita ce mafi tsadar abin da za ka yi kai dan adam, ita ce farkon abin da za a maka hisabi, ya kamata ta fi komai kyau cikin ayyukanka. Allah ya samu gani.
Malamai na biyu kuma.
Cikin me?
Abubuwa biyu kace.
Cikin ababen da mutane suke sakaci da su, wato suke damuwa a kai.
Da ake
Na biyu shine bayan an gama sallah. Za ga wani da an gama sallah a guje ina hanzari ya tashi ya tafi. Da wuya ga mutum ya tsaya yayi zikirai waɗanda manzon Allah ya tana dama mutane cewa su a bayan salloli na farilla. Ba kowa ne ke tsawa ya yi su ba. To idan mutum yana da uzuri wannan babu laifi, amma mutumin da ba uzuri ne yake da shi ba, ai ya kamata ya tsaya ya raya harshen sa da waɗannan zikirai har kafin ya tashi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai.
Sai su tashi kawai su tsallaka sallah.
Ba daɗi. Wani ma za ka lokacin waɗansu suna rama, suna cika adadin da ya wuce suna sallah, amma duk zai iya ƙetare sai wuce bai damu ba. Wanda wannan dukkan su kurakurai ne da ya kamata mu daina su.
Salamu alaikum.
Na.
A kan rashin haƙuri idan an taɓa musulunci. Akwai wani masallaci a unguwarmu yadda ake yin sallah ya saba shari'a da sunna. To amma kuma mutanen da suke yin sallah manyan mutane ne, kamar irin sun haifi. Kuma har yau ana yin sallah an ƙi a samu wanda zai faɗakar da musulmi.
Wani zai tashi wata rana ya magana lasfika, ba ta zai sun yi kuskure ba su din, zai kawo yadda annabi ke yin sallah a fakaice, ba sai ya ce wani taka ba haka kake ba kai. Dole ne illa ya ka ku matasa da kuke ganin can waɗancan dattijai ne duk sun haife ku. Eh, ko shakka ba a ƙasar Hausa mutane suna ganin in sun girme ka bai kamata kai musu wajibi ko ka faɗa musu magana ko kai musu gyara in sun yi kuskure, za su ce tun kafin haife ka suke sallah. Ita kuma sallah ba kanikanci ba ne wanda daɗewa ana yi ka mutum ya iya shi ta dole sai an karance ta. A nan gurin yadda za ku yi, dole ku samu dai a cikin ku akwai wanda yake da ya ɗan ɗara ku kamala, ko ba haka ba? Idan kun taru ku 10 duk samari matasa, dole a cikin ku ka san akwai wani abu sifa ta kamala da shugabanci Allah ne ke bayar da ita. In muka zauna ko dukkan mu shekarun mu ɗaya, matakin ilimin mu ɗaya, a jikin mu za mu cewa wane ya fi cancanta ya zama shugaba kan wani abu in za a yi shi dan ya fi mu kamala. Sai dai hasada ta hana kai wannan. To sai mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi hasada din, ya shugabantar da wanda ya dace. To shi kuma in wanda ya cancanta ne ya tashi ya magana, sauran dattijan sa fi iya sauraron sa sama da a ce kowanne ne cikin ku ya tashi yi, ko ba haka ba? To sai ku sa wani wanda yake yana da kamalar cikin ku sai ya yi magana, ko ku gayyato wani malami wata rana kawai ku nemi shawarar su cewa yadda ake karatuttuka ake kaza a masallatin mu, muna da sha'awar ruwa mu gayyato wani malami, amma mu muke so ku wuce mana gaba ko ku ba mu haɗin kai, ku nemi shawarar su. Sannan sai ku kawo malami guda ko biyar ko shida ko uku, A cikin guda ɗaya kuke so, amma sai kuka kawo sauran. Kila su za su fi son na gargajiya, to sai ku kawo Ahlus Sunna ku surka a cikin na gargajiya guda biyu. Kaga nan dabara ta za ku yi musu. To a ciki sai ku ce ga kaza, ga kaza, ga kaza cikin waɗannan, duk wanda kuka yadda mu je mu tuntuɓa, wanda Allah tunda mun ambaci uku ne saboda kila mu ce guda ɗaya a je ko yana da ayyuka da yawa. To amma idan muka je in ba mu samu wannan ba, wannan kaza, wannan kaza, har mu samu wanda ya dace, sai ku ci nasara su zaɓa. Sai ku je ku samu Ahlus sunnan ya amince, sai ku zo sai ku faɗa musu. To shi kuma kafin ya zo sai ku faɗa masa. Shi kuma idan ya zo, in dai Ahlus sunna ne mai hikima, malami mai wa'azi, ba zai dira akan wannan abun ba. Sai ya zai iya ba su cin hancin magana, ya halatta cin hancin magana. Ya fara magana akan cewa ku bi iyayenku, kaga za su ji daɗi, za su fara gyara sallah. To sai ya kawo wannan magana ta sallah a ƙarshe, yadda za a gyara sallah, ko ku so ta a cikin tambaya sai a ba da ansa, za su iya amincewa. Ma'ana yawanci mukan so mu ci nasara ne bi aqalli kulfa. Nahnu nuridu nasran lakinnahu nasrun rakhis, wato muna son mu samu nasara mai araha. Ita ko nasara ba ta da araha, a duk inda kaji an ci nasara ba a samun ta araha, ko ba lallai ba ne ba a same ta a dan ƙaramin lokaci, dan take kankani, sai mun ɗauki lokaci muna yi. Kar mu ce kawai dan mu matasa ne mun fahimta yadda muka fahimta, dole sai sun fahimta a lokacin, kuma sai matakin fahimtar su ya kai irin namu. Sun keto wani zamani da ba namu ba, mu ko mun samu kama a wani zamani da ba nasu ba. Mun samu kama a zamanin gaggawa, zamanin samun abubuwa da araha na ilimin addini sama da yadda su a zamanin su suke samu. Samartakar su da suka yi shekaru 40 baya, ina wani majalisi yake a Kano irin wannan? To kai kuma yanzu a samartakar ka za ka iya ƙirga irin wannan majalisar inda ake karatu ka irin wannan? Wannan suna da yawa. A sai kaga sai ka musu uzurin wannan. Haka suka keto ma suka wuce. Kai Allah ya maka ni'ima. Wani malami dan bid'a yake cewa kun bata lamari, ko dai malaman nan da suna kun bata lamari. Suka ce me? Suka ce irin karatun da muke gutsutsura mutane a hankali a hankali, cikin shekara 2 ko 3 mu dan faɗa musu dan kaɗan su yi ta hidima, sannan mu dan ƙara faɗa musu. Ku yanzu kun zo duk kuna ta fantsa shi a rediyo, kowa mana ji, ku faɗa da safe, ku faɗa da yamma da sauransu. Sai mun je mun ɗan yi karatu, sai ka ga wani yaro ya zo na ce mana ai mun ji an ce akwai wani hadisi kaza, wanda a da kakan shi ma bai sai san wannan hadisin ba, shi ya sani. Duk kun zo kun ɓata mana lamari, kun sa abubuwan namu yanzu ba su da ba za a yi mu mammatse su, in ma mun mammatse ko kun zo kun fanta ba. Wallahi ka wani malamin bid'a ya faɗa wani malamin. To kaga ashe zamanin da mu muke ciki a halin yanzu dan ko zamanin da samarin yanzu suke ciki, wato sai su yi wa Allah godiya da idan an kwatanta da waɗancan zamanna na baya, waɗanda ilimi din ko da akwai shi da yaɗuwarsa bata kai, hanyoyin yaɗuwar bata kai yanzu ba. Shekaru 30 da suka wuce ko shekaru 40 da suka wuce, gidan rediyo ɗaya ne a Kano. Shekaru 30 da suka wuce. A yanzu kafar watsa labarai a Kano har guda 7. Da kan guda ɗaya da yanzu kuma gashi guda. Kaga abin ba dai ba ne ba. Hanyoyin yaɗa ilimin, inda a ce ma duka waɗannan kafofi ana amfani da su ta hanyar da ta dace a addini da ilimi da wayar da kai, da al'ummar ba haka za ta zama. To amma sukan yi iyakacin nasu ƙoƙari, ta wani ɓangaren kuma su sukurkutar da waɗansu al'amuran. Su ma ba laifin su ba ne, rashin sani ne da irin tarbiyyar da kowa ya samu a gidansu, ko da irin manufa ta mai kafar watsa labaran. Gwamnati tana da manufa ta kafar watsa labarai, ba lallai ba ne ta dace da jama'a. Haka wanda ya kafa tashi da shi kadai ba yana da manufar shi ma, ba lallai ba ne ta dace da jama'ar da ku kuke ci. Amma da zai da riƙa samu ko waɗansu bangarori na ku kuma ku bata taku manufar, shi kuma a gefe ɗaya yana yaɗa shi ma tasa manufar. Ka gani? To yadda matsalar take kenan. Wa alaikum salam, amma ya isa haka. Sai Allah ya kai mu mako na gaba da izinin Ubangiji ma dora inda muka tsaya.
ما أصابك من.